Na yi bayani da wani mara lafiya wanda ya gaya min cewa tunda aka gane yana da ciwon shuga shekara 10 kenan, abin da aka ce yana amfani da shi shine daga alkama sai wake, ya yi alalle, ya yi kosai, banda haka kuma sai ya ci acca. Ya ce min cewa cin alkama da acca da wake ya gama ishe shi, yadda wani lokaci ma baya da marmarin cin abinci. Wannan patient ɗin ya zo ya bushe, ya rame. Wannan bayanin da aka masa gaskiya ba daidai ba ne, don bayanin da ake musu shine duk abu mai siga, daga masara su dawa da sauransu, kar a yi amfani da shi. Wannan gaskiya ilimin ya kasa, don kai mai ciwon shuga, kowane irin abu da yake da carbohydrate, in ba ainihin sigari ba ne, za ka iya amfani da shi. Kar ka sa kanka a cikin wani wahala ka zama cewa ka samu malnutrition, wato jikinka baya samun cikakken abin da yake buƙata. Kamar su dawa, su masara da sauran hatsi, in an nika data, me ya hana amfani da shi? Ku daina sa kanku a cikin wahala, ko ba haka ba? Dalilin da muka yi wannan account ɗin ne mu tabbatar cewa duk mai ciwon shuga ya san yadda zai ci abinci. Gashi yanzu alkama da ita acca sun yi tsada, to ana so mai ciwon shuga ya ci mene? Don haka akwai ainihin sigari wanda aka ba da shawara mai ciwon shuga kar ya amfani da shi, kamar siga, kamar zuma, kamar abubuwan shayi masu siga, kamar su lemun kwalba, kamar abubuwan fulawa masu siga. Su ne aka hana mai ciwon shuga ya amfani da shi. Amma sauran abubuwa, har in za a nika data, za a iya amfani da shi. To ku samu wannan ilimin kuma ku ceci kanku ga wahala na rasa menene ma za ka ci kuma yaya za ka ci. Na da fatan kun gane.